Lafiya kuwa?
Gane lafiya ba. Kai kaga 'yan sanda a cikin gidan nan har ka tsaka na tambaya ta lafiya?
To wa kuke nema?
Kai, Alai Sale Alfin dikin muke nema. Yana nan ko ina?
Ina zuwa. Ina
To mana da shi.
Ban gane kana zuwa ba.
Ina zuwa mana.
Ka fito da shi, in Allah da ya fito ba zai koma ba.
Ya haƙuri Habiba, insha Allah za a sha kan matsalar.
Ni ma haƙurin da nake bata kenan. Insha Allah za a ga yarinyar nan.
Alhaji, wani mutum ne ya zo neman ka. Ya zo da 'yan sanda yana son ya ganka.
Ko an ganta ne? Balarabe, idan duniya. Lafiya?
Ina fa lafiya? Ƙararka aka yi akan batar yasa Halisa. Zo mu je malam.
Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya, mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya, komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya, duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Kai Bala, baka isa ka zo nan ka ce zaka ci mutuncin mutane ba wallahi.
Kada Allah gafara can, rufe mana baki. Ka bari mu yi magana da manyan, ba ta ku ake ba. Sha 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 wanda baya kishin 'yar ɗan uwansa.
Akwai sakaran Obama wanda baya kishin farin cikin 'yar sama irin ka.
Bashi, ka sake magana. Idan hukuma tana neman ka, ni zan iya zuwa. Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi.
Kawu Bala, wallahi baka da mutunci.
Eh, dole ki faɗa haka. Eh, dole ki faɗa haka. An shaƙi kuɗi, an samu laushin kujera, an zauna daram, an biyo matsiyata ko?
Bari in je in shirya.
Ka shirya ka fito, sallar juma'a zaka?
Babu inda zaka je Abba. Babu wani mahaluki da ya isa ya shigo cikin gidan nan ya ci mutuncin mahaifina a gabana.
To in banda hauka ma da rashin hankali, ina ruwan Alhaji a maganar nan da za ku ci za ku yi arrestin ɗin shi?
Wancan baƙin mutumin ne yake son ya nuna cewa wai wuyansa ya isa yanka.
Sannu farar fata.
Kai idan duniya. Saurara. Idan ina son in wulaƙanta ka, in ƙasƙantar da kai, in tumurce ka, in rufe ka, in binne, in shafe, a daina magana ka, minti 10 ya mun yawa wallahi.
Sai ka bari sai ka sa takalmi tukun. Yallaɓai.
Kyale su gama haurage su. Daidai nake da su. Kai, malam, zo na mutum.
Barista, kaga mun gama duba duk print out ɗin lambobin da ta kira da wanda aka kira ta jiya da duk kwanakin da ta yi, ba wani alamun wanda za mu zarga akan wannan al'amari. Mafita ɗaya ce, mu duba akan waɗanda lallai suka nuna sai sun daƙushe sabgar auren nan akan kar a yi. Dole yanzu ta wannan layin za mu bi mu gano gaskiya.
Eh to, haka ne, amma ai Dala, Namir ne ke kira na, barin amsa. Hello, Namir, ya kai? Eh, arresting kuma? A kan me? To shikenan. Kuma ina ne dai? Ba damuwa, kar Alhaji je, zan wakilce shi. Amma wani outpost ne? Ko wani division ne ko wani outpost ne? Shikenan.
Me kuma yake faruwa ne, barista?
Wai kawo Bala ne ya je da 'yan sanda wai a arresting ɗin Alhaji Sale. Yana zarginsa da shi ya sace 'yar yayansa Halisa.
To kuma yi magana akan yana zargin Ali Sale akan magana Halisa, shi Ali Sale fa da kansa ya samu aiji ya ba da maganar akan kes ɗin a nemo yarinyar nan duk inda ta shiga. Wani irin rashin hankali ne wannan?
Amma kuma menene dai, ba damuwa. Ba dai sun je da police ɗin ba. Sai mu jira su.
To a ina, a wani police station ne?
Nan ne.
Nan kuma?
Kwarai.
Amma ba ni da masaniya.
Leave? Ban fahimci me hakan yake nufi ba, Maryam.
Ranka shi daɗe, shi ne taimakon da nake nema saboda ɓatar ƙawata Halisa.
Kuma shi ne Maryam har tsawon sati 2.
Ina so na samu isasshen lokaci ne ta yadda zan yi bincike ta ƙarƙashin ƙasa don na gane inda matsalar take.
To gaskiya Maryam, sati 2 ya yi yawa. Ina ma a ce laifin sati ɗaya. Kin san dai program ɗinki yana da matuƙar muhimmanci da ke kanki a cikin gidan nan.
Na sani, yallaɓai.
Idan haka ne to gaskiya zan iya baki sati ɗaya.
Na gode.
Ba damuwa. A Maryam.
Yallaɓai.
Ki kula da kyau. Kin san lamari irin wannan yana da matuƙar haɗari.
Na sani, yallaɓai. Insha Allah zan kula. Na gode.
Allah ya bada sa'a.
Amin.
Ka kwantar da hankalinka, Abdullahi.
Haba Hajiya, ta yaya za a ce hankalina zai kwanta?
Ta yaya ku hankalinka ba zai kwanta ba?
Hajiya, kin san babu abin da yake ɗaga min hankali illa nasarar maki.
Abdullahi kenan. Ai maƙiyi ba zai nasara a kanka ba tukuna dai. Ina, insha Allahu. Wato na sake kunno wutar da za ta rusa dangantaka da ke tsakanin gidan Alfindiki da magabatan Halisa.
Allah Hajiya.
Kwarai kuwa.
Hajiya, me kika yi?
Wato na zuga kawu Bala. Na ce ya kai ƙarar Sale Alfindiki. Shi ake zargi da ɓatan Halisa.
Allah Hajiya.
Ni ce fa, ƙwarai kuwa. Ai ina jin yanzu ma. Ai yanzu haka Sale Alfindikin yana can wajen 'yan sanda ana tuhumarsa. Kila ma daga nan sai gidan yari insha Allahu.
Ina jin ka, Malam Balare.
Ranka daɗe.
Bayan da ban yi ba auren nan kada a yi shi, amma suka liƙe suka nace sai an yi auren nan. An ɗau ‘yata an je an ɓoye.
Kai yanzu wannan shine dalilin ka?
Ƙwarai kuwa, wannan shine dalili na, saboda yadda aka nace, aka ban san dalilin da yasa aka liƙe, aka nace, aka matsa dole sai an auri yarinyar nan ba. Kuma yarinyar nan ranka daɗe ba fa wata kuɗi ne a hannunta ba da za a ce so ake aure ta dan a yi auren jari. Kuma ita yarinyar nan ba wani abu ne take tare da shi wanda raguwar matan duniya ba su da shi ba. Amma dan me za a matsa sai an auri Halisa har a ɗauke min ya? Ma zuwa sa ni gaba ana nuna min an iya zaman kotu.
Hello sir. Barka da rana. Ok sir, yanzu ko insha Allah. Barista gashi zai magana.
Hello? Ranka dai. Okay.
AIG ne ya ba da umarnin lallai lallai a mai da kes ɗin nan State Command yanzu. Da haka duk can za mu tafi yanzu.
Ranka daɗe, ina kuma za a koma? Ana abu a nan asirin rufe. Kuma albindikin nan fa yanzu bai zo ba ranka daɗe.
Kuma ba zai zo ba.
Ban gane ba zai zo ba.
Ƙwarai kuwa.
Ya fi ƙarfin hukuma ne?
Burinka ka ci mutuncinsa, amma ina so in tabbatar maka da cewa baka isa ba.
Ranka daɗe, kana jin fa wannan abin da yake faɗa ba? Wallahi ka kiyaye.
Na faɗa kuma ba zan kiyaye ka ba. Kai ina so ka san cewa ko ni baka isa ka kara da ni ba balle Alhaji. Ka gane?
Kuna ji?
Kai ya isa dan Allah, me haka wani?
Kaga Inspector Kamal, da Allah ƙyale shi.
Tabɗijan, ka ce hankali a tashe yake yanzu kenan.
To ai dole, tunda babu wanda ya san ta inda za a fara.
Kai can ta matse musu Hisham, ni na ƙaguma an ga sun gama alhinin ɓatatta saboda in kai saƙon siyama.
A'a, an ta Hauwa, kar ki gaggawan gaya musu haka. Ni na san da kansu za su saduda su bari Namir ya auri Siyama.
Allah ya sa.
A insha Allah haka ma za a yi.
Ba za a yi haka ba. Wannan ba zai taɓa faruwa ba.
Kamar yaya kenan?
Na yi wa Siyama miji. Da haka wannan zancen da kuke kuma daina yin sa. Dan ƴata ba za ta auri mijin da zai walakanta ta ba.
Amma gaskiya.
Rufe mun baki. Kai kuma Hisham, ka ban mamaki dan ban taɓa ganin mutum mara kishin ɗan uwansa ba irinka. Da na ɗauka hankalinka da tunaninka ya wuce haka, amma kuma
Gaskiya ban ji daɗin wannan maganar da ka gaya min ba kawo.
Dama ita gaskiya ya ɗaci gare ta.
Haka ne, duk ɗacinta, inda ban zo gidanka ba, ba za ka samu damar da za ka gaya min wannan maganar ba. In ta Hauwa sai an jima.
Kaga, akan me za a kori ɗan uwana ɗan yayana a cikin gidan nan?
In ta Hauwa na wuce.
Isham! Isham! Ka dawo, babu wanda ya isa ya kore ka daga gidan nan. Yawwa. A gina gidan, yayan na ya gina gidan sabida ni, sannan ɗansa ya zo a mishi gori ko a kore shi, wallahi ba a isa ba, kuma ba zai yiwu ba.
Iya abin da ya faɗa kenan ranka ya daɗe.
To amma in dai haka ne, ai baka da wani reliable evidence a kansa. Babu wani abu nan wanda za mu iya aiki da shi.
Talaka, talaka bawan Allah. Ai ranka daɗe, tun da muka shigo wajen nan na ga an ba barista waje shi kadai, ni an keɓe ni, kowa an ba shi waje, ni an keɓe ni. To na gane haɗa kai aka yi za a zo ofis ɗinka.
Kai, hold on.
Ai mun ba daidai ba.
Kai, Allah saurara mana. A nan kake magana. Be careful. Mind your language, ka gane ko?
To amma ranka daɗe, wannan kes ɗin fa ni ne fa na kawo ƙara, amma kuma an yi saba ta juyata, ana nema a mai da ni ne ma mai laifi.
Kai wa kike ga saba? Hold on. If you're not careful ba, wallahi zan sa yanzu nan I locking ɗinka and I'm going to lock you for long. Kai mun shiru.
Dama ba ni da komai, ba ni da komai, talaka ne ni.
Kai mun shiru na ce.
To.
Sarkin talauci. DPO.
Yes sir.
Ka je duk wanda sunansa ya fito a cikin wannan abin, ka tabbatar da cewa ka samu cikakkun evidence, kowa ka tattara su ka zo min da cikakkiyar hujja. Ka gane ba?
Ranka daɗe.
Ina da 'yan maganganu ɗaya zuwa biyu.
To, menene? Ina jin ka, barista.
Yawa. Abu na farko dai, muna so mu shigar da ƙara saboda ƙage da ya ƙoƙarin yi wa Alhaji. Za mu biya mai kadin hakkinsa.
Ƙage? To ka gama shigar da ƙarar, ni ma in tattara nawa bayanan.
Kai, kai!
Wallahi ranka daɗe sai na shigar da ƙara.
Hold on, bro. Na ci ka daina mun kai da Allah kake mun abu, kaji ko? Ka daina sa baki. Barista, ci gaba.
Wai na bari ne ya gama, in ya gama sai in ɗora. To abu na biyu shine mutum na farko wadda mu dai muke zargi ta gefen mu akan ya sace Halisa. Sannan kawai ina tunanin ya zo ne ya rigakafi saboda kar a tuhume shi, domin yana ɗaya daga cikin mutanen da ba sa son auren. Idan ana neman shaida kuma akan haka, muna da shaidu ba shaida ba. Na farko akwai mahaifiyar yarinyar nan. Na biyu akwai kanwar mahaifiyar ta Hajiya ta Bawa. Sannan na uku akwai ƙaninsa ɗaya kawun yarinya kenan, wato Kamilu. Bugu da ƙari, shi DPO a ofis ɗinsa aka zauna aka yi yarjejeniya akan ya fita harkar yarinyar nan saboda ya bari ta auri wanda take so, domin yana so ya mata auren dole, ya je ya karɓi kuɗi.
A DPO, haka ne?
Haka ne sa. Ni ne shaida. Ni na sa aka rubuta takardar yarjejeniya aka masa tsakani.
Good. So abin da ke so da ku yanzu, ka je duk wanda yake yana cikin wannan magana a tattara kowa da kowa, a zo min da wani abu very solid, reliable da zan yi amfani da shi, kowa ya binciko shi. Kun gane ko?
Amma an ranka daɗe.
Amma me? Amma me ke mun shiru? Ku tashi ku tafi, kuma hold on. Shi ma kwanar shi, ku tafi da shi.
Eh?
Tafi da shi.
Okay sir. Inspector Kamal.
Yes sir.
Tafi da shi.
Kai tashi. Tashi mana!
Lokacin da Alhaji ya ba da gidan nan, suna na aka saka akan takardun. Sannan kuma bai ce min ke ko ɗansa wannan ku yana da iko akan wannan gidan ba.
To ai amma bai kamata a ce an yi wa ɗansa gori a kan gidan nan ba.
Gorin me aka yi mishi? Dan an faɗa masa gaskiya?
Amma ai akwai abin da ya kamata a ce an yi wa mutum kara a kai.
Kin ga, bari in faɗa miki. In dai akan faɗar gaskiya ne, daga ke har Hisham ɗin kun yi kaɗan. Sannan kuma tun da yanzu na gane inda matsalar take, yau ɗin nan zan yi tufkar hanci.
Ban gane me kake nufi ba.
Idan na aikata za ki gani.
Ko lafiya har yanzu ba mu ji daga gare su ba.
Fatima, ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa, lafiya kenan. Ai in kin ji shiru kin san lafiya kenan ko?
To,
Mu dai muna ƙara baka haƙuri akan wannan abin.
Ai babu damuwa, kin san shi dan adam baya daina samun jarabta daga Ubangiji sai ran da Subhanahu wata'ala ya ɗauki ransa.
Wallahi tallahi Balaraba, ai mugu ne, baya ƙaunar mu. To da wanne za mu ji? Da ɓatan yarinyar ko kuma da masifar da ya kunno mana?
Hajiya, ki yi haƙuri. Insha Allah komai ya zo ƙarshe. Hello? Yawa barista. Eh. To yanzu ya ake ciki? To shikenan, yaushe za ku dawo? Okay, thank you very much.
Yaya Alhaji?
Eh, sun kammala. Ga sunan dawowa.
Ba a iya sutura da abinci jin daɗin duniyar mu ya ƙare. Za ka iya more rayuwarka da kayan alfarma na kamfanin Vento Furniture kamar su Ladi Corner Sets, Escape Sofa Sets, Acadia Sofa, Piano Sofa Sets, Sofa Corner Sets, Vento Sofa Sets. Sannan kuma za ku iya saka ƙayatattun gadaje na alfarma a ɗakunan kamar su Gold Cream Bedroom Sets, ko kuma ku wadata falon ku da kujeru na alfarma irin su Sare Royal Set da Acadia Dining Sets. Ofishoshinku kuwa za ku iya saka manya-manyan kujeru na kece raini Domin walwala da jin daɗin ku da abokan hulɗar. Kamfanin Vento Furniture ya tanadar muku gadajen bacci na yara masu inganci, kayan ɗaki irin na angwaye da amare har ma da sarakuna. Muna da shagunan mu a gurare kamar haka: 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos; 7A Azikiwe Road, Port Harcourt; 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos; Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, da kuma 4330 Walker Road, Windsor, Ontario ga mazauna ƙasar Canada. Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Kai, kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufaida sayayya?
Kwarai kuwa, ai a nan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza da kome ma don jin daɗin rayuwata da iyalina. Kwarai kuwa.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zoo Road.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayansu gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurts and Drinks.
Darakta, na manta abin nan.
Shi ke mu fara daga farko. Action! Waya ne?
Na sake mantawa.
Kinga dalla ba shi yayi.
Darakto, zan yi.
Bismillah, mu ci gaba. Action!
Ya ne? Yanzu ka gane abin da nake gaya ma ko?
Lazim ya sa ka tuna lines ɗinka.
Wannan ganyen shayin da na sha ne.
Z&Y Black Tea kenan.
Lallai an mana nisa. Wannan nawa ce ƙasa ne?
A Najeriya ake yi. A Najeriya ma kuma a nan Kano.
A to wannan aiko da shi zan tafi.
Ka tafi da me? Wannan ganyen shayin na Z&Y Black Tea, duk babban ɗan kasuwan da ka je gurinsa da yake sai da ganyen shayi yana da shi a shagonsa. Saboda haka je ka siyi naka.
Kwarai kuwa, ganyen shayin Z&Y Black Tea shi ke sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Z&Y Black Tea shine zaɓinmu.
Ana samun Z&Y Black Tea launi-launi. Akwai Z&Y by 100, akwai kuma Z&Y by 25. Z&Y Black Tea yana da diloli kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Ale Sani Sabo Ɗan Koli da kuma Mazaf Mini Depot.
Menene yake faruwa? Ki daina kuka, kin ji? Me zan yi don in kwantar mata da hankali?
Checkers Custard zaki bata idan kina so ta daina kuka. Kin gani? Checkers Custard.
Checkers Custard. Checkers Custard. Checkers Custard. Abincin yara da manya.
Ya kamata a ce iyaye su cika kicin ɗinsu da Checkers Custard saboda yaransu.
Ai ba ma yara kaɗai ba, har da manya. Domin kayan gina jiki da ke cikin Checkers Custard shi ke ƙara lafiya. Ana samun shi a launi-launi, akwai chocolate, Akwai banana, akwai milk, akwai vanilla. Wannan shine sirrin Checkers Custard. Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zindar, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawari.
Alaƙa, alaƙa.
Yau muje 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 muje. Muje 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 muje. Wannan wani irin tsari ne wannan? Kai, wannan abu ne mamaki yake bani. Tsakani da Allah in ɗauke ku in baka kuɗi ka karɓa ka tushe aljihunka, in ce ka je ka kama min mutumin nan yanzu, kai dan baka da kunya a ce ka je ka sani a sel, sai ka je ka sani.
Kai baka hankali, in na ji ka gaya wani ma kamun kuɗi na harbe ka. Kai a cikin aikin kenan na gaba da ni zai saka na aiki ne ki na kuma kama mari.
Kaga da Allah, kaga nuna min hanya in ware kawai da Allah.
Kai ka kiyaye ni aikin na zan nuna ma. Mu je ka.
Ha,
Ka ji abin da na gaya ma ko? Sai da na gaya ma cewa ka jira ka ga yadda wasan zai kare. Ka ga yadda ya kare yanzu?
Ai ba magana wani abu da ya kare, kawai fin ƙarfi ne kawai aka nuna mini.
To kai da ka san baka da ƙarfin ka ɗauko abin da ya fi ƙarfin ka?
Da ni da ku duk Allah yana kallon mu, kuma Allah sai ya mun sakayya.
Yana gani shi yasa yake dawo maka da sharrin da kake yi kanka. Yanzu ma ka fara ganin kaɗan daga cikin abubuwan da kake aikatawa mutane.
Kai kai, Ka zo ka da mutane, ka je ka faɗan iska mana mara mutunci.
Yalla bai.
Wuce da Allah ka tafi.
Ka ga mu zubar kai ba. Mu ga mana. Mu je ki ne. Sorry sir. Mu je mana kai.
Gaskiya Hajiya ta zo da bayani mai daɗi.
Ƙwarai kuwa ƙanina, zuciyata ta yi fari tas. Sai dai yanzu abin da ya kamata mu sani shine halin da familin Alfindiki suke ciki. Kana ganin ko mu kira Kamal ne?
A'a, yayana batta Kamal ɗin nan. Tsaya ga yadda za yi. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Taska ya aka yi ne?
Lafiya lau wallahi Isham, kwana biyu na ji ka shiru ne na ce tsayan kira ka mu dan gaisa, kuma na ji wani labari mara daɗi.
Wani labari ka ji?
Na ji an ce kawu Bala ya kawo 'yan sanda gidan ku za su kama ma'aifinku. Shine ba mu ji daɗin bayanin ba da ni da Audu Luluwa, shine muke so mu jajanta muku.
Eh, da gaske ne sun zo da police, amma lauya ɗin shi ne ya je, baban namu yanzu haka ma yana gida.
To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To gashi nan muna tare da shi babban yayan, gashi zai muku jaje.
Ok to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Hisham, ya gida?
Lafiya kalau.
Kai, wannan abu bai yi daɗi ba. Wannan ai cin mutunci ne. Wallahi cin mutunci ne da cin fuska.
Babu damuwa tun da abin ya zo da sauƙi.
To Allah ya kiyaye na gaba tunda wannan ya faru.
Amin, na gode da kulawarka.
Ga ciskan.
To abokina shikenan, sai an kwana biyu. Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara kiyaye na gaba.
Amin, na gode.
Kawu Bala.
Umma, salamu alaikum. Umma, Yanzu nake dawo daga gidan su Huwaila.
Alaikum salam.
Na ga wani mutumi a tsaye a waje, ya ce shi dan sanda ne.
Dan sanda?
Eh.
Me ya faru?
Wai an kama baba an tafi da shi caji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kama shi?
Eh.
To me ya musu?
Wallahi ban sani ba.
Mun shiga uku, Indo.
Alhaji, da wata shawara ne.
Wace shawara ce wannan?
In yaya Habiba za ta dawo wurina da zama.
Eh, wannan shawara ce mai kyau. Amma ina ganin kaman zamanta a nan zai sa ta samu nutsuwa, saboda ko da an gama bincike kin ga za ta ji da kanta kenan ko?
To ni ma dai abin da na gani kenan. Ina ganin a bata a nan ɗin zai fi.
Amma gaskiya ba zan ji daɗi ba idan har aka ɗauke min ita daga nan.
Gaskiya tunda hankalinku ya fi kwanciya in tana nan babu matsala. To, bari ni zan wuce, amma inda matsala a kira ni a waya.
Dandanan dandanan har zaki tafi?
Ah, mun yi ni fa a nan.
To ai ni ma bari in ki tafi.
To a gaida gida. Na mun gode. Mun gode, a gaida gida. Allah ya tsare. To zamanta ɗin kaman zai fi. Tun na ga kaman suna ƙoƙarin bincike.
Wai ni zan zo in kawo ƙara akan haƙƙina. A zo nan a zuwa ƙunsumo kana a zuwa aje ka. Wannan shirin ƙasa ce. Haka za a riƙa zaluntar mu? Ha, a dace ka kuma a hana ka kuka.
Wannan ƙasar mutum ba shi da kuɗi ya shiga uku.
Kai dai faɗi gaskiya.
To me ya riba ta in na gaya mu ƙarya? Ni iya gaskiya ta na faɗa. Kuma ko ina aka je wallahi zan tsaya akan wannan abin cewar juya min lamari akai. An juya min lamari.
Tab, lalle wannan shine ga duka ga tsinka jaka.
Kai.
Kai. A cikin kowa ya kawo Bala.
Ni ne.
Ce mu tafi.
Sai an jima ku.
Je.
Indo.
Na.
Na wani baba.
To, Indo kin ga yadda muka yi ni ko?
Wallahi malam, ni dai Allah ya fito mana da kai lafiya.
A ce a duniyar nan baka isa ka nemi haƙƙinka ba, daga neman haƙƙi kawai sai a yi min haka?
Ai malam, ka san yadda manyan nan suke. Suna da ɗaurin gindi, da ka sani wallahi da baka je ba.
A ɗauke ɗan mutum ki ce da na san da ban je ba, to ko kwai na aje ai ya kamata in tashi tsaye. Barantana ƴata ƴar ɗan uwana halak malak.
To yanzu dai menene abin yi?
Abin yi idan so nake in ga yadda zan ga Audu Luluwa ko shi ko mahaifiyarsa.
Ta ina za a fara kenan?
Ni fa har yanzu ina da ja. Anya ba wannan mutumin ba ne.
Amma bakin ce ya Lamir ya ce miki wannan mutumin baya tunanin zai iya aikata wannan abun ba.
Kin san yaya Lamir da yadda da mutane.
In kika ga ya yadda da mutum, bana jin zai yi hakan a banza.
Gaskiya ni kan ban gazgata ba.
Hajiya kun shigo?
In shigo zan je in kai ta ɗaki ne ta kwanta ta huta.
Ya kamata kam gaskiya ta je ta huta, dan shi ma tun da zai yi shirin.
Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya.
Wallahi abin yana damuna sosai. Wa alaikum salam. Barista? Sannun ku ne. Bismillah mana. Zauna, zauna. Ofisa zauna. Ya ku zauna mana.
A Abba, ni cikin shiga saboda kai yana dan mun ciwo sosai, ina son kwanta.
Ka ga abin da nake gaya maku? Na ce ka kwantar da hankalinka ka dinga samun lokaci kana bacci kaki.
Gaskiya ne.
Dan duk wannan abin da aka dinga yi kwana biyu baka samu ka huta ba, ya kamata ka je ka huta.
Kai ma ya kamata ka je ka huta, ai tun da aka fara abin nan da kai ake yi kai ma.
Ba damuwa, zan wuce yanzu sai an jima idan na fito.
Yawa. Ka daure dai ka samu bacci kaji?
To, Alhaji ni ma bari in zo in tafi.
Za ka tafi?
Eh.
To don Allah gaida gida.
To shikenan.
Gaida gida Khalid.
Madalla.
A'a, Khalid. Yayi dai, ina zuwa haka?
Wallahi zan je dan huta ne saboda kin san yau kwana biyu mai bacci ba.
Gaskiya dai kam. Kuna buƙatar bacci na Mir kuma fa.
Shi ma ya hausa yanzu ya kwanta.
Ok, dama ni ma na je gidan Salisa ne, shine sai makwabta suka ce min ai Umma tana nan.
Shikenan sai an jima ina fito.
Ok, da Allah ka samu ka huta.
Insha Allah.
Hajiya, abin da nake so in tambaye ki shi ba wani wanda kuke zargi akan wannan laifin?
Gaskiya babu wanda nake zargi. Sai dai ko a 'yan
Wa alaikum salam.
Maryam.
Na'am. Hajiya, ina yinin ku?
Lafiya lau. Ya gida?
Daman na je gidan Umma Habiba ne sai makwabta suka ce min ai tana gidan nan.
Eh, tana nan. Ki shiga ciki sai ki hau sama, za ki ga su Ummi suna nan, za su kai ki har inda take.
Kina magana ina jin ki.
Gaskiya Anti Khadija, ya Lamir ya ƙi yadda da maganan kowa.
Sai a hankali.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Maryam, ya yau?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah, ya kuke?
Lafiya lau.
San da zuwa Anti Maryam.
Yauwa Ummi, ya kike?
Bismillah, ga gudu ki zauna.
Yauwa, na gode. Daman na zo duba Umma Habiba ne shine aka ce na shigo ciki.
Ai kuwa ta yi bacci. Sai dai ki zauna ki jira ta domin jiya ma bata samu bacci ba.
Ok, Allah sarki.
Me za ka miki?
Ai na gaya maka, kowa ici tuwo da mu miya ya sha.
Hajjaju Makkatan.
Na'am.
Anya Umma ba hannunki a cikin wannan abun kuwa?
No. Aka bani dariya. Ai ni ba su ishe ni kallo ba. Gaba ɗayansu. Abin da dai na sani ɗaya shine ba a taɓa mu a kwana lafiya.
Wannan haka yake. Domin Umma na san kina da wannan baiwar tun ba yanzu ba.
Good. Thank you. Ya magana properties ɗin nan, an gama kuwa?
Eh, har ma na tura musu kuɗin. In fact ma har na karɓi takardun. Amma sai dai baya ta haihu fa.
Me ya faru kuma?
An gano Alhaji ya sa hannun jari a wani kamfani kafin ya mutu.
Amma dai waccan illiterate ɗin da ɗanta, ina fatan ba san me ake ciki ba ko ba san maganar ba.
Ai Umma sun riga sun sani.
Kai, ta yaya? How comes?
Wallahi lauyan nan ya riga ya sanar da su. Kuma kin san akan takardar da Alhaji ya rubutu akwai sunan Awala ciki. So dole ne su sani.
Okay. Ai ne zaton ba su sani ba.
Haba Umma. Ai inda ma ba su sani ba babu yadda za a yi su sani. Kin manta hannun jarin Alhaji na kamfanin ƙarfe na Kogi da yake ba su sani ba, ba ni na amshi komai ba, na riƙe kuma har abada ba su isa sani ba.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Suwaye ku daga ina? Ya za ku shigo min gida directly? Babu iso, ina mai gadi?
Hajiya ba mu ga kowa ba, shine muka ƙara so.
Umma, wannan yar gidan Kawu Bala ce. Wannan kuma ina ganin kamar matarsa ce.
Ok, to sannunku. Eh, bismillah ku zauna. A, ba kan kujera ba. Ha ba, ku zauna a ƙasa mana.
Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya alhamdulillah.
Sannu ko?
Me ke tafe da ku?
Hajiya, mai gidana ne aka kama shi, aka kulle shi a police station.
Me ya faru, me yasa?
Wai ana zarginsa da batan Halisa, saboda ya nuna baya son aurenta da shi da ɗan gidan Alfindiki.
Dinga kula da wanda za ka yi halaka. Dinga kula da wacce za ki halaka. Dinga kula da wacce za ki halaka.
Gaskiya a gidan nan,
Kula da wanda za ka
ko in ce zuri'ar gidan nan, akwai waɗanda aka kai ruwa rana da su akan magana auren nan.
Kamar suwaye kenan?
Ɗana Hisham, wanda ka taɓa zuwa gidan nan kama shi ana zargin shi da laifin fyaɗe.
Sai kuma wa?
Sai ƙanwata Hauwa'u, domin ta yi ruwa ta yi tsaki, ta nuna ita bata amince da ya nemi yarinyar nan ba, sai dai lallai shi ya auri 'yarta.
To alhamdulillah, in dai haka ne, ku kwanda shirin cewar dole za mu nemi Hisham ya zo ofis da shi da Hauwa domin mu yi bincike a kansu har Allah ya bayyana gaskiyar al'amari. Amma fa sai kun yi haƙuri, kun san aikinmu na 'yan sanda.
Inspector, ni ban taɓa goyon bayan ƙarya ba. Dukkansu ina son gaskiyarsu ta fitar da su.
Allah ya ba mu sa'a.
To Alhaji, yanzu za mu tafi. Diya da aka yi dai an jima na dawo za ku ci.
Allah ya tsare.
Amin. Sai an jima. Bismillah.
Wannan me ya zo yi a gidanmu?
Alaƙa, alaƙa, muƙulla alaƙar gaskiya, mai gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya sannan makauda hayaniya. Mai amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, alaƙa, alaƙa,